Yasko. To, kun hango ni kawai kuware, murza ce ya gane, dan ni ba na tsoron tabare. Ladies and gentlemen, duk wani ɗan wala sai ya ware. Murza ce ya gane, zan sa ai ma a dare a dare. Ladies and gentlemen. Ya gane. Ya gane. Baka san da sani ba, in mun fara ba mu san mu tsaya ba, su tsai da ni ba za su iya ba, mai hassada ba zai nasara ba. Komai dare ai gari zai waye, mu mun riga mun bi su iyaye sun yi addu'a Allah ya kiyaye, san ba mu ba zub da hawaye. To su suke rata tu mun bar su can har suna ɓaɓatu, ina gida ni ina shan hutu, abin gabana da shi na shagaltu. Kiki kaka na hana musu bacci, kiri-kiri na saka musu kunci, a zuciyarsu tana yi musu ɗaci, ni kai nuwa ce da shan maliki. To kun hango ni kawai kuware. Murza ce ya gane, dan ni ba na tsoron tabare. Ladies and gentlemen, duk wani ɗan wala sai ya ware. Murza ce ya gane.
Da alama dai jarumar TikTok ɗin nan, wato Murja Ibrahim Kunya, ta karya dukkanin sharuɗan da kotu ta gindaya mata a ranar 25 ga watan Mac, a lokacin da kotun ta bayar da Murja Ibrahim Kunya a hannun beli a ranar 25 ga watan Mac. Idan ba za ku manta ba, kotu ta ba da belin Murja Ibrahim Kunya tare da wani babban sharuɗa. Babbar kotu a jihar Kano ta ba da belin jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya, wacce hukumar Hisba ta kama a ranar bisa zargin wallafa bidiyoyin baɗala. Kotun ta kuma hana ma Murja Ibrahim Kunya wallafa kowane irin bidiyo a shafinta na TikTok har izuwa ranar da za a kammala wannan shari'ar. Sannan kuma kotun ta umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya sanya ido a kanta domin ganin bata ƙara wallafa kowane irin bidiyo ba. To sai gashi an ci karo da Murja Ibrahim Kunya ta saki waɗansu zafafan waƙoƙi tare da wallafa bidiyoyi kala-kala a shafinta na sada zumuntar TikTok, wanda hakan ya jawo ayar tambaya a zukatan al'umma da dama kan karya wannan sharuɗan beli da jaruma Murja Ibrahim Kunya ta yi. A yanzu haka dai abin jira a gani shine wane mataki kotu za ta ɗauka akan Murja Ibrahim Kunya, ko kuma ba abin da za a yi mata tunda shari'ar ta ɗan kwana biyu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin ya dace a ƙyale Murja ta ci gaba da yin ayyukanta tunda tana da cikakken